أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير الناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau ma muna ɗauke ne da sabon raddi zuwa ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Raddin da muka sanya wa suna "Wanzami baka son jarfa". Domin a wannan raddi da za mu masa, bayan mun danna za ku ji gun da yake nuna cewa wai ba a yin adalci ga ƙasar Saudiya, har yana ƙoƙarin nuna cewa alhali idan aka auna tsakanin alherin Saudiya da sharrin Saudiya, alherin zai rinjayi sharrin, kamar da yadda za mu ji ya ce.
Amma idan aka zo ba a faɗin alkhairinsu, ba a faɗin falalarsu, sai zagi, sai cin mutunci, yadda ka san ba su taɓa yin alheri ba. Ba zuciya mai kyau ba ce wadda take taƙaita a wurin faɗin sharrin mutane kadai, ba zuciya mai kyau ba ce. Idan kowa aka ce ranar lahira za a aje alherin shi a auna sharrinsa, waye cikin mu zai sha? A aje alherinsa gefe guda. Shi sa Allah adili ne, zai auna alherin ka ne da sharrin ka, wanda ya rinjaye a can za a kai mutum. Yanzu kai tsakaninka da Allah, da alherin Saudiya da sharrin Saudiya wane fi yawa? Tsakani da Allah.
To da farko sai mu ce yin adalci ga kowa da kowa abu ne wanda yake umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙasar Saudiya ce ko ƙasar Iran ce, kai ko da ma ƙasar Yahudawa ne, dole ka musu adalci. To amma abin tambaya a nan shine, me yasa ku ba kwa yin adalci ga ƙasar Iran? Ko kuma ƙasar Iran ba ta da wani alheri ne da za a ji kuna faɗa kullum idan kuka buɗe baki sai dai sharri, sai dai ƙarya, sai dai ƙage? Hatta alheri idan ƙasar Iran ta yi, sai ka ga ana nuna ai ba komi ba da ta yi, sai ka ga ana nuna cewa ai ba wani tsiya ne ta yi ba. Mun taɓa danna wannan mutumi yadda yake nuna cewa wai Iran idan aka tashi yin tsokana, wato Falasɗinawa idan suka tashi yin tsokana, to Iran ne take ba da makami. Sai ya nuna cewa wato hatta Falasɗinawa ma wai tsokana suke yi da kuma me makamin Iran.
Su kuma a ɓangaren abin da ya shafi Iran, su ke ba da makamin da za a tsokano faɗa.
Alhali haƙiƙanin gaskiya shine Iran tana ba da mutanen Gaza da Hamas makami ne don su kare kansu, ba don su yi tsokana ba. To amma yau sai gashi wannan bawan Allah ya fito yana nuna cewa dole ne a yabi ainihin ƙasar Saudiya domin alherinta ya fi sharrinta yawa. To tsakani da Allah, abin da kai kake so a yi ma Saudiya, kana yi ma ƙasar Iran? Ba ka yi. Mu kuma alhamdulillahi idan ba ka yi. Mu kuma alhamdulillahi idan Saudiya ta yi aikin alkhairi, wallahi muna iya faɗa. Domin ku shaida ne a nan cewa lokacin da Saudiya ta kira al'ummar musulmi na duniya daga kowane ɓangare, mun yabi wannan aiki na ƙasar Saudiya, kuma mun kushe ku masu ƙoƙarin farraƙa al'ummar musulmi da nuna cewa ba za a haɗu wuri ɗaya ba. Wannan kenan. Sannan ya yi ƙoƙarin nuna cewa wai 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a su ne za ka ji suna ƙoƙarin sukar ƙasar Saudiya, kamar yadda za mu ji ya ce.
Mafi yawa masu yaɗa propaganda a ƙi Saudiya ɗin nan fa 'yan shi'a ne da 'yan bid'a, kuma waɗanda suke 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a su je Saudiya a yi musu riga, a yi musu wando.
To Malam Ibrahim Ali, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da ƙasar Saudiya suke yi ba fa 'yan shi'a da 'yan ɗarika kaɗai ke ɓata musu rai ba, hatta salafawa sun dawo daga rakiyar ƙasar Saudiya. Ko baka san haka ba ne? Idan baka san haka ba, to bari mu danna Ɗaya daga cikin manya-manyan malamanka da kake kwaikwayonsu, wato shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, ka ji irin maganar da ya yi akan ƙasar Saudiya.
Aka zo aka ƙirƙiri hay'atut tarfi. Hay'atun ne tarfi. Ai kowa na kallon yadda ake gayyato mawaƙa daga sassan duniya suna da ƙasar ana ne. To sai kuma wannan akwai wani malami a duniya da ya sai ce wannan abun daidai ne. To duk malamin da ke so ya zauna lafiya, inda suka yi daidai ka yadda cewa eh daidai ne, nan ana tare. Amma a irin nan wallahi ba yadda za a in fahimci wannan karatun, in gane wannan karatun. Ina kallon halin da ƴan uwanmu suke ciki kullum, a rusa masu gidaje, a kashe na kashewa, babu abinci, babu ruwa, babu magani. Sannan wani ya tashi ya je ƙasashen su wa'incan wa'inda suke da damar da ya kamata su taimaka mawa. Irin wannan abin ne fa janyo a babin tilas babu yadda mutanen Falastini za su yi a lokacin da suka rasa wanda zai taimake su sai ƙasar Iran. Dole da suka miƙo hannun taimako suka karɓa.
To wannan sai mu ce wa shahida shahidun min ahliha. Kai ba Malam Musa ba, ka manta ne kai ma ka taɓa sukar ƙasar Saudiya? Idan ka manta bari mu danna ma don ka tuna.
Wallahi ƙasashen musulmi da dama sun ji kunya, hada Saudiya. A to Saudiya ta yi laifi ba faɗa? A Saudiya ita ce musulunci, musulunci da Allah ne. Hada shugabannin Saudiya sanya idanu ana kisan Falastinawa, ana kisa a Gaza. Wannan kuskure ne da ƙasashen Larabawa suka faɗa ciki, kuskure babba.
To wannan shine gaskiyar lamari. Duk ƙasar da ta yi daidai za mu yabe ta, duk ƙasar da ta yi ba daidai ba za mu faɗa. Wannan shine adalci. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga wasu daga cikin salafawa. Abin da ya sa na ce zuwa ga wasu daga cikin salafawa, sakamakon a cikin salafawa akwai waɗanda ba su da wannan fahimta na waɗannan salafawa da ke kafurta shi'a. Kowa ya sani sakamakon yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Iran, an samu wasu daga cikin salafiya waɗanda suke ga lallai dole mutum ya kasance tare da Iran har ma ya yi mata addu'an cin nasara a kan Isra'ila. To kwatsam sai wasu waɗanda ake kira 'yan madakhaliya da kuma wasu daga cikin salafawan suka ce sam, ai Iran kanta ƙasar kafirci ce, shi'anci kafirci ne, don haka ana yaƙi ne tsakanin kafiri da kafiri, kamar yadda za mu ji ɗaya daga cikinsu ya ishara zuwa ga haka.
Kullum muna nuna muku cewa wannan yaƙi da ake yaƙi ne na arna da arna, arne da arne. A casu arna ne, a casu, a casu ba mai raba ku. Duk wanda ice ba irin wannan ne yaƙin da ake yi ba, to ya fito ya ci gaba da wannan addu'ar. Cewa ai ka yadda dai gaskiya ita ce wacce take cikin Alƙur'ani. Ai ka yadda gaskiya ita ce wacce Annabi sallama ya zo da ita, to ka ce ya Allah tsakanin waɗannan masu yaƙi guda biyu. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah ka taimaki addinin musuluncin da Ƙur'ani ya ƙunsa annabi ya zo da shi a kowane ɓangare yake. Na rantse muku da Allah in kuka yi wannan addu'ar Iran ma sai ta tsine muku albarka, sai ta je muku kuma naku nukiliya.
To duk mai irin wannan tunani gaskiya shi ɗin abun tausayi ne.
Domin abu biyu ke damunsa. Abu na farko shine bai sani ba kuma ya ɗauka ya sani. Abu na biyu shine tsaurin ido. Abin da ya sa muka ce bai sani ba, da farko tukunna cewa Iran ƙasan kafirci ne tunda ƙasan 'yan shi'a ne. Sai ce to akwai buƙatar ma ka yi bincike. In ka yi bincike za ka fahimci cewa Iran ɗin nan akwai ahalis sunna da yawa. Yaya za ka yi da ahalis sunnan da ke ƙasar Iran? Number one kenan. Number two, in ma mun ƙaddara duka mutanen ƙasan Iran 'yan shi'a ne, kai kuma a wurinka 'yan shi'a kafirai ne, sai mu ce to ɗaukar ra'ayin cewa 'yan shi'a kafirai ne a gunwa ka ɗauko? Hatta a cikin malamanku na salafiya akwai waɗanda suna ganin 'yan shi'a musulmai ne. In abin mu ba da misali ne, sai mu ce to akwai buƙatar mu saurari a Sheikh Uthmanul Khamis mu ji abin da yake faɗa akan shi'a.
الأصل في الشيعي أنه مسلم، هذا الأصل. الأصل كل من يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول أنه مسلم، هذا الأصل. فإذا أتى بما يحكم به على أنه مرتد حكم عليه بالردة. فلا يلزم أن كل شيعي ولد من أبوين شيعيين يقول بكل هذه العقائد التي ذكرناها.
Na zaɓi in kawo a Sheikh Uthmanul Khamis ne sakamakon na san shi da yin raddoji akan shi'a, da sukan shi'a, da cin mutuncin shi'a, da ƙarya da ƙage ga shi'a. Malami na farko kenan. Malami na biyu shine wadda kuke kira da mujaddid na salafiya. Wa kenan? Shine a Sheikh Nasiruddin Albani. Lokacin da aka mar tambaya akan 'yan shi'a, sai ya buɗe baki ya amsa da cewa,
أنا أقول شيء قد يكون غريبا، أنا لا أتجرأ على القول بتكفير الشيعة أو من يسمونهم بالرافضة.
To shi dai kaji abin da ya ce, shi ba zai tsaurin idon kafurta shi'a ba. To amma sai ya zamo ku yanzu kuna kafurtawa. Shin waɗannan malamai da muka kawo waɗanda ba sa ganin kafurcin shi'a su ne suka jahilci al'amari, ku kuma kuka sani? Ko kuma dai ku ne kuka jahilci wannan al'amarin su kuma suka sani? Wannan fa na kawo ma misali ne da waɗanda a ɓangaren ka suke na salafiya, waɗanda za ka fi yarda da su. Amma hatta Sheikhul Azhar ya ba da amsa gunda ya tabbatar da musuluncin 'yan shi'a kamar haka.
الشيعة مسلمون ومؤمنون وإخواننا، والسنة مسلمون ومؤمنون وهم أيضا إخوان الشيعة. نحن في زورق واحد، نحن أمة واحدة، نحن أبناء دين واحد، نحن كلنا مسلمون. هذه قضية يجب أن لا نقترب يعني منها ولا يعني نفاصل فيها.
To wannan shine abin da Sheikhul Azhar yake faɗa. To ma ta yaya masu ilimi za su yarda su kafirta shi'a, alhali shi'an nan tun lokacin sahabbai aka same su, zuwa tabi'ai, zuwa atba'u tabi'ina har yau? Idan ka fito kai itilaki ka ce shi'a kafirai ne, kana nufin tun daga lokacin sahabbai 'yan shi'a sahabbai kafirai ne, 'yan shi'a tabi'ai kafirai ne, 'yan shi'a atba'u tabi'ina kafirai ne. Yana da kyau ka yi taka tsantsan wurin kafirta mutane, musamman 'yan shi'a, don baka mai da hankali ba, wadda kake ƙaryan kana kare su, wato sahabbai kenan, zai zamo ka haɗa da su a cikin wannan kafirtawa ɗin. Ko baka san cewa wasu daga cikin 'yan shi'a su suka rawaito muku hadisi ba? Idan baka sani ba, bari mu danna maka a Sheikh Lawal Triumph ka ji gun da yake tabbatar maka da cewa ga fa wasu 'yan shi'a Waɗanda suka rawaito maka hadisi kamar haka.
Matsalar cewa Abubakar ya zamo na farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu, duk da ta zama matsalar aƙida, amma bata kai ta zama kafirci da musulunci ba. Shi yasa da yawan malaman musulunci sun rawaici hadisai daga 'yan shi'a irin wannan shi'a. Imam Bukhari yana da su da yawa a cikin littafinsa. In ka je Kitabul Ilmi, hadisin farkocin Sahih Bukhari, akwai Ubaidullah ibn Musa. Ubaidullah ibn Musa dan shi'a ne, amma shi'a irin wannan. Shi yana ganin Aliyu shi ya fi cancanta ya zama shugaba sama da Abubakar da Umar da Uthman, amma baya zagin su. Haka Bukhari ya kawo hadisinsa, har karatu ake a wajen irin waɗannan malaman. Asimul Ahwal, yanzu muka karanta hadisinsa, hadisi na ƙarshe, hadisin Asimul Ahwal daga Abdullahi ibn Sarjasin ko? To Asimul Ahwal ɗan shi'a ne. Shi'ar fifita Ali akan Abubakar da Umar da Uthman.
To wannan kenan. Wannan sanannen abu ne. Sannan hatta Dr. Gumi shi da kansa ya faɗa. Ya ce batun shi'anci su tun farko ne fa, wato tun lokacin sahabbai kenan.
Su shi'a tun lokacin sahabbai ne aka balle abin nan ɗinta, juzur ɗinta.
Wata jur'a kake da ita wadda za ta sa ka kafurta shi'a? Shi yasa na ce akwai rashin sani da kuma gaggawa da rashin bincike a cikin masu irin wannan tunani. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Profesa Mansur Sokoto. Wannan bawan Allah mun san shi da daɗewa cewa shi mutum ne wanda yake ɗauke da guba ta ƙiyayya da gaba da ƙage da sharri gare mu mu 'yan shi'a. Mun ji abin da yake faɗa a baya a kanmu. Mun ɗauka zuwa yanzu abin ya ragu, amma sai ya zamo kamar ƙaruwa ma abin ya yi. Wannan bawan Allah, duk da hatta 'yan uwansa salafawa sun yi masa raddi kuma sun ambace shi da maƙaryaci. Dalili da yake tabbatar da haka shine, idan kuka koma kuka je kuka saurari raddin da Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi ya yi a kansa lokacin da suke magana akan Interfaith, Dr. Idris ya kira shi da maƙaryaci, wadda a lokacin na yi tunanin bai kamata a ce dokta ya kira profesa da wannan kalma ba, wadda kuma ya zuwa yanzu ta tabbata maƙaryacin ne. Domin a wannan yaƙi da ya gudana tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, duk da ba a ɗauki lokaci ana yi ba, bai wuce 'yan kwanaki 12 ba, amma sai ga shi dukkan wani wadda musulunci ne a gabansa ya yi murnan nasarar da ƙasar Iran ta ci a kan ƙasar Yahudu. Wannan mutumin ɗan shi'a ne, ɗan ɗarika ne, kai har ɗan salafiyar da burinsa shine ci gaban addinin musulunci ya yi murna. Amma duk wadda burinsa shine goyon bayan azzalumai daga ko'ina yake, ya yi baƙin cikin wannan abun da ya faru. Wadda ma'al asafi shadid sai muka tsinci irin su profesa daga cikin waɗanda ta hanyar maganganun da suke yi muna iya fahimtar cewa su fa ba su ji daɗin wannan nasara da ƙasar Iran ta samu ba. Har ma suna nuna ai kamar Iran ɗin ba ta yi wani nasara ba. Har suna nuna kamar ma an yi nasara ne akan ƙasar Iran ɗin. Wannan bawan Allah za mu danna shi ku ji shi gunda yake cewa a baya ƙasashen Larabawa sun haɗu sun yi gamayya, suka yaƙi ƙasar Isra'ila. To amma sai ba su yi nasara ba, wai sai waɗannan ƙasashen suka ce wa mutanen Falasɗinu, to fa sai dai ku lallaɓa da mutanen nan, ku yi haƙuri domin kun ga yadda muka yi faɗa da su amma ba mu kai ga cin nasara ba. Wai sai Iran ta ce wannan ai tsoro ne, mu za mu iya ba ku duk abin da ya dace don ku yaƙe su. Amma kuma wai a ƙarshe sai Iran ɗin duk da an zo ana yaƙar ƙasar, wai sai ba ta fito ta yi wani hari wadda ya dace a kai ba, kamar da yadda za mu ji ya ce.
Suna dunkulewa su yaƙi Isra'ila tare don su hidda Palestine 1948 da 1956 da 1967 da 1973, amma ƙarshe ba su ci nasara ba. Saboda haka suka yi saranda. To sai ƙasashen Laraba na ce ma Palestine, ku yi hankali, ku bi a hankali, ba ku iya da inda mutane ku lallaba da su. Wallahi ba ku iya da maƙiyan nan namu, ku yi haƙuri. Sai Iran ta ce musu kun ji matsorata, ku ci gaba, Allah na tare da mai gaskiya, kuma duk abin da kuke so muna baku. In ta kama mu ɗin nan muna da makamin da zai iya shafi Isra'ila daga doron ƙasa. Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Falasɗin, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnatin ta masu raunna, sun taɓa kai ma Isra'ila hari, abinda ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Falastinu, sai yanzu da aka taɓa su. Saboda haka in ka ce don Falastinu ne, ba gaskiya ba ne.
To da farko amsar da za mu fara baka a nan ita ce, in mun ƙaddara wannan maganar da ka kawo ya tabbata haka ne, in mun ƙaddara, duk da babu yadda za a yi mu yarda da wannan magana ya tabbata tunda babu wani wuri da ya naƙalto wannan magana. To amma mu ƙaddara cewa wannan abun da ka faɗa ya ma tabbata haka ne. Shin Iran cewa ta yi idan ana kashe ku zan shiga cikin yaƙin in harba makamai, ko kuma cewa ta yi zan ba ku makamai don ku kare kanku? In har abin zai yiwu, to Iran cewa za ta yi zan ba ku makamin da za ku kare kanku, kuma Iran tana bayarwa. Domin alhamdulillah, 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 Hamas ɗin da ka sani a shekarun baya ba su ne yanzu ba wallahi. Hamas ɗin da ka sani a shekarun baya, in ban da roban harbi wato gwafa da kuma bom ɗin kwalba, ba su da komi. Amma Hamas ɗin yanzu su ne waɗanda za su kai hari ga Isra'ila su ɗauki awa 7 suna lugudan wuta a Isra'ila. Da wani makami? Da makamin da ƙasar Iran ta basu. Alhamdulillah, akwai ci gaba. Sun zamo resistant group, sun hana Isra'ila cimma hadafinsu. Mafarkin da Isra'ila take da shi ta gano ba zai yiwu ba sakamakon waɗannan 'yan Hamas da Iraniyawa suka ba su makamai suka kare kansu da ƙasansu. To amma sai kana nuna cewa a'a, ai Iran ba ta yi amfani da waɗannan makaman ba har sai da Iran ɗin aka kai musu hari shine suka yi amfani da wannan. To wanda duk yake faɗan irin wannan maganan, ga dukkan alamu yana nuna ma duniya shi fa jahilin zamaninsa ne, ya jahilci zamaninsa, bai san cewa a irin zamaninsa ba zai yiwu kawai don dai Yahudawa suna kai hari a kan mutanen Gaza shikenan sai wata ƙasa ta shiga ita ma ta fara kai hari ba, ba zai yiwu ba. Amma lokacin da abin da zai yiwu ya yiwu, ai zuwa yanzu alhamdulillah kowa yana ganin irin nasarar da ƙasar Iran ta samu. Kuma dukkan musulmi mumini wadda musulunci na gaskiya ne a gabansa, wallahi ya yi murna. Amma ire-irenku baƙin ciki suka yi.
Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasantuwa a daidai wannan lokaci mai albarka mai alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya karfafe mu, ya ba mu ikon koyi da magabatanmu, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai yana da kyau mu bibi rayuwan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ayyukansu da akwal ɗinsu da af'al ɗinsu, yadda suka yi, mu ma mu kwaikwaye su saboda me? Saboda mu samu albarkacinsu. Kuma yana da kyau mu so su, mu ba su ƙauna cikakkiya a cikin rayuwarmu. Lallai waɗannan sahabbai sun yi ma addinin Allah hidima, sun yi rubuce-rubuce da wallafe-wallafe, sun yi kuma ainihin yi jihadi na takobi, sun yi jihadi na ainihin zuciya, sun yi jihadun saifi, sun yi da jihadun nafsi, sun yi jihadi kuma na ainihin da'awa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara jaddada rahama a cikin kaburrukansu. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacinsu. Kamar waɗannan sahabbai su waye haka? Muna son mu kawo sahabbai a taƙaice ko mutum guda 10, mu faɗi kuma irin ayyukansu da suka yi a taƙaice, hadisai guda bibbiyu bibbiyu na shaida da suka samu daga Annabi Muhammad na imani da samu da shaidan shiga aljanna da shaidan ibadarsu Allah ya karɓa, da shaidan Allah ya karɓe su, ya yarda da su, duka waɗannan da mu kawo insha Allah rabbi. Da mu fara da asalin aminin manzon Allah kuma abokinsa kuma surukinsa, shine Sayyidina Abubakar alaihi salam. Kuma da mu faɗa ne yau gaba ɗaya cikin Tirmidhi da mu koma. Duk karatun duk cikin Tirmidhi yake yau. Yau kuma kamar wani shi mu leko Tirmidhi, sai muka leko shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma waɗannan malamai da alkhairi. Imamu Tirmidhi ya kawo wannan hadisin cikin littafinsa a Tirmidhi, hadisi na 3661, yake cewa ƙalar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ma nafa'a ma'alun ahaduhu ma nafa'a ma'alun Abubakar. Annabi ke cewa babu wata dukiya daga cikin ku wadda dukiyar nan take amfanar da mu irin dukiyan Sayyidina Abubakar alaihi salam. Idan Allah ya baka dukiya, yana da kyau ka dinga ɗaukan dukiyar nan kana hidimar addini da shi. Ba wai ka tara dukiya ka sai anguwan nan, ka sai filin nan, ka sai gidan mai nan, a'a, ba wannan ake buƙata mutum ya da dukiyarsa ba. A'a, dukiyanka sarrafa ta akan hanyar Allah, kamar yadda Allah ke cewa turi auna tunfiqu fi sabilillah wa minkum man yafqalu fa inna ma yafqalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara'u wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yaqulu amsalukum. Matukar baka ɗauki dukiyanka ka taimaka wa mutane fi sabilillahi ba, baka yi aiki da dukiyar na kan hanyar alkhairi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala kuma dai karɓi wannan dukiyan ya ba ma wani wanda ba zai kasance irin ka ba, dai dinga taimaka ma addinin Allah, ya dinga taimaka wa masu dawa, ya dinga hidimar addini akan wannan dukiya. To shi Abubakar Siddiq dukiyarsa, wadda dukiyarsa ne ta Allah ce, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana da ikon ya aiki da dukiyarsa kai sai shi dukiyarsa fi sabilillahi ne, kan aikin Allah, fi sabilillahi, kan taimakawa wato ainihin waɗanda ba su da shi, kuma baya gori. Duk yadda ka zai baka ba zai goranta maka ba, kuma gori ba abu ne mai kyau ba. Babu kyau mutum ya yi gori don kana ba mutum kyauta, bai kamata ka masa gori ba. Kari yadda suka sarrafa dukiyarsu wannan da irin waɗannan ayyukansu, Allah ya musu ya yarda da su kuma ya ba su aljanna. Kai ma ka yi koyi da su gurin hidima da dukiyanka kan hanyar alkhairi, Kai ma tsammanin Allah ya saka ka a cikinsu kuma ka so su. Hadisin ta na biyu a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1242, yake cewa qala man ya abudu Muhammad fa inna Muhammadun qad mata wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Yake cewa duk mutum da yake bautar annabi, bautar annabi abin da ke nufi a nan, duk mutum da yake zuwa jihadi don Annabi Muhammad, ya doki dukiyarsa ya bayar don Annabi Muhammad, manufa shine yana ba duba ne don ganin idon annabi ko don kunyan annabi yake ba da wannan dukiyan, to fa haƙiƙa Annabi Muhammad ya yi wafati. Amma idan kana zuwa jihadi don Allah ne, kana ɗaukan dukiyanka ka bayar don Allah ne, ce zakka kana yi don Allah ne, taimako don Allah, sadaka don Allah, duk wani abin da kake yi don Allah, don annabi ne, to lallai Allah hayyun ne la yamutu, shi Allah raye ne baya mutuwa. To duk abin da kai yi sa fi sabilillahi wa rasulihi, ka yi sa don Allah, ka yi sa don Allah, kai sai ka kai abu don ganin idon wani. Duk abun da ka yi don ganin idon wani baka da lada a kansa. Abun da dai baka lada shine ka yi abu don Allah, shine dai baka lada. Sahabi na biyu shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Annabi ke cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Tirmidhi hadisi na 3682. Annabi ke cewa lallai Allah ya sanya gaskiya akan harshen Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kuma cikin zuciyarsa. Shi mutum ne mai gaskiya, hatta shaidan ma na tsoronsa. To ana so mutum ya dawo shi ma mai gaskiya, mai komai ɗinka a samu gaskiya cikin rayuwanka. Kada a samu munafurci ko ha'inci ko karya, komin ka ya kasance gaskiya ne. Ka yi koyi da Sayyidina Umar alaihi salam gurin me? Gurin ƙoƙari da kiyaye gaskiya. Hadisin da na biyu har yanzu cikin menene? Cikin Tirmidhi hadisi na 3686. A ya ce law kana ba'adi nabi'an lakana Umar. Annabi ke cewa, kalifa shaidan annabi ke cewa da bayana akwai annabi, da bayan annabi akwai annabi, ya ce da lalle da Umar alaihi salam ne annabi, saban gaskiyansa da kokarinsa da jaruntarsa kan gaskiya. Sahabi na uku shine Usman bin Affan. Shi mutum ne wadda mala'iku ma suke jin kunyansa. Mala'ikun Allah suna jin kunyansa saboda shi mutum ne mai kunya. Yana kunyar Allah, yana kunyar manzon Allah, baya aikata fasadi ko barna a bayyane ko a ɓoye. Saboda shi kunyar Allah, shi yasa annabi ke cewa ala astahayi min rajulin tastahayi minhu mala'ikati, ta ya bazan ji kunyan mutum da mala'iku ma suke jin kunyarsa ba? Ka duba wato Muslim hadisi na 2401. Haka zamu wannan hadisin. Shi mutum ne mai kunya. Ka kasance kai ma mai kunya a kowane lokaci, ka kasance kai ma mai kunya ne. Ana son mutum ya kasance mai kunya, mai kunya. Hadisinsa na biyu yake cewa man bana Allahu masajida bana Allahu lahu mithluhu fil janna. Hadisin akwai shi a Bukhari, hadisin akwai shi a Muslim. Ka je ka duba, yake cewa duk mutum da ya gina masallaci don Allah, lallai Allah ma dai gina masa masallaci shi ma. Misalin irin masallacin da ka gina, irinsa Allah ma kuma dai gina maka a cikin aljanna. Sai tuna da masallacin Maulana Sheikh Usman Dahiru Bauchi, tuna da irin masallacin Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha. Allahu Akbar. Kai, Allah ya kara mu, Allah ya kara mana arziki da imani. To yana da kyau idan kana da dukiya ko kuɗi, ka yi ƙoƙari ka gina masallaci, ka yi ƙoƙari ka gina masallaci mai kyau. Kada ka bari gidanka ya fi ɗakin Allah kyau. Sahabi na ku shine Aliyu bin Abi Talib. Annabi ke cewa Aliyu daga gare ni, ni ma daga Aliyu ne. Aliyu daga gare shi, shi ma daga Aliyu, shi ma daga Aliyu, Aliyu daga ya ce Aliyu anta minni wa ana minka, daga gare shi daga gare ni. Shi Sayyidina Aliyu yana da wannan daraja na kusanci da Annabi Muhammad, matuƙar kusanci. Shi yasa ɗan Shi'a suke girma, suke ganin ma shi yafi cancanta ya dawo menene, ya dawo wato khalifa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su a fahimtar su.
In ka duba Bukhari hadisi na 3500 da ka samu wannan hadisin. Har yanzu yake cewa in ka duba Bukhari ke cewa.
Ɗaunin ɗan iskar Banu Isra'ila da suka tasa musulunci da musulmai a gaba, da Allah ya taimake mu da Iran mana wani hukunci fa da Iran ta yi, tun da Allah ya dace da ba taɓa jin irin shi ba. Wai masu leƙen asiri ta kama, masu leƙen asiri.
Na'am.
To akwai wata nukiliya da za ta ɗan cilla macen Isra'ila, wanda Isra'ila za ta gane ita Iran ɗin ba su asuba ce. To su waɗanda ne ɗan asirin su ta ɗaure jikin wannan
Rocket.
nukiliya ɗin, rocket ɗin, sai ta aika su, ba su zo leƙen asiri ba, to su je su ba da labarin. Iyan surukumullahu fala galiba lakum, in Allah ya taimake ku ba wanda wanda zai rinjaye ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Su da wani ɗaurin Allah ya tankila. To haka aka haɗa su da rocket ɗin, tun da sun zo leƙen asiri ne, wanda zo leƙen asiri kuma ai ya kamata a ce ya samo asirin da zai tafi da shi. To shi ne aka aika su
Cikin rocket.
Cikin rocket ɗin za su tafi su ba da labari. La haula wala quwwata illa billah.
Yanzu waɗannan ƙauyukan duk da nake gaya muku, wallahi duk suna cikin barazanar Kiristanci a jihar Kano.